Idrisu, kai kaɗai gayya. Ka raba ma kowa aiki. A'a. Kai jama'a. An ce ka zagi gwamna, an ce ka zagi matan shugaban ƙasa, an ce kai Boko Haram ne, ka ce ba duk ni kaɗai. Duk ni kaɗai. An ce na zagi manzon Allah, duk ni kaɗai. An ce na zagi waliyai, na zagi magabata, duk ni kaɗai. Ba za ku tausaya mun ba ni kaɗai.
Allah ya tausaya maka.
Allah sawwaƙa, Allah sawwaƙa. Wallahi wani abun da ya baka mamaki, son zuciyan yayi yawa. A'a, haba. Idan ana dangana satan kuɗi, ai bai kamata a dangana ma kura satan kuɗi ba. Ya kamata a ce ta saci nama, amma ba kuɗi ba. Ni ka ce ɗan Boko Haram ne?
Cikakken bidiyon dawowar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi zuwa gida. 'Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka fara sauraron wannan bidiyo, ga nan cikakken muhadaran da malam ya gabatar ranan da ya dawo cikin garin Bauchi bayan tsawon lokacin da ya shafe baya nan, kafin ya zo daga baya kuma ya kwanta jinya har Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya ji ƙan malam, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa, ya sa aljanna ce makomarsa. Ku ci gaba da bibiyan tashar Musulunci TV domin samun karatuttukan malaman addinin Musulunci da ilmantarwa da kuma faɗakantarwa. Ga nan cikakken wannan bidiyo, ku daure ku saurara.
من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Yayi. Abun mamaki a ce ga sunan da Allah ya saka maka, ka ƙi shi, ka ƙyamace shi, ka je ka ɗauki sunan da wani ƙato mai kashi ɗan uwanka, mai fitsari ɗan uwanka, mabuƙaci ɗan uwanka, wadda zai mutu ɗan uwanka, mai rashin lafiya ɗan uwanka, ka je ka ɗauki nasa ka bar na Allah. Don Allah akwai wayewa cikin wannan? Wallahi wani a cikin dalilin da yasa ne na ƙi sunan kowace ƙungiya. Wallahi ni nakan ji jin daɗi ka kira ni musulmi, kuma an ka tambaye ni mai addini ka, nan take ce maka ba musulunci. Kalas, an gama, ba wani rara gefe. Duk wani kame-kame da mutum zai yi, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, ka kira da ƙungiya, ka ce ƙungiya ne, to ai manzo Allah ka saukar ma ayan. Da kai da shi wa fi fahimtar ayar? In ka ce ka bi manzo Allah fahimtar ayan, ka zama zindiki. To.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Kun ga ba zai yi ayoyin nan a ce wata ta warware wata ba. Nan a ce kar ku yi ƙungiya, nan kuma a zo a ce ku yi ƙungiya. Haba, Qur'ani ai baya haka. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allah.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Allah ya ce, afala yatadabbaruna alquran, wai mutane ba za su lura da Qur'ani ba ne yadda tsarin sa yake? Walau kana min indi ghayri Allah, da Qur'ani daga wajen wani ne ba wurin Allah ba, Lawajadu fi ikhtilafan kathira. Allah ce da an samu contradiction, warwaran kai, amma Qur'ani bai warware kansa. In kaga an samu warwaran kai, to mai fassarar ne warwaran kai, ba Qur'ani ba. Mai fassarar ne jahili, bai fahimta ba, ya ƙi je wajen malami ya fassara masa. Amma daga Qur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa, wallahi ba inda yake warwaran kansa, sai dai karfa menene, ya ƙarfafa junansa. To haka nan Qur'ani ya hana yin ƙungiya da ƙungiyanci. Abinda musulunci ya kira haɗuwan kai. Don ƙungiya da ƙungiyanci yana raba kan al'umma, yana sa ƙyama, ka ji ƙyaman wadda ba ɗan ƙungiyanka ba. Sai sa Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, ya ce kar ka yadda kai gaba da wani musulmi akan wani suna. Kar ka yadda kan wani suna da wani ya saka, a'a, babu wannan. Shi na kai alwala wal bara, ka yi soyayya, ka yi ƙiyayya, ka yi jibinta, ka yi barranta kan wani suna ba na musulunci ba. Ya ce kar ka yi haka. Amma kaga waɗanda suke wani abu kuma suna yadda cewa su ahlus sunna ne. Gaskiyar magana, ahlus sunnan mu na Najeriya suna buƙatan gyara. Billahi alladhi, suna buƙatan gyara. Wallahi suna buƙatan gyara. Ko ƙarancin fahimta ko son zuciya. Son zuciya ne ko? Kai, kun san na da son zuciya ne. Kun san dalili? Akwai malamin da yanzu in na faɗe shi a nan, wallahi ina jin wadda ba zai san shi ba, ina jin sai dai ina jin ƴan ƙananan yara ko ƴan shekara 3 ko 4, sai dai su ne ina jin ba za su san shi, amma nan kowa ya san shi. Da kansa ya taso ya zo gidana, shine Allah shine shaida. Bayan kafa ta fara ɗaukewa, ya ce malam, ina karfa muku abin da kake daidai ne, ka ci gaba, kar ka sassauta. Amma kusan yana cikin wanda ya sa aka kama ni. Ina da voice ɗinsa, ina da voice ɗinsa hannu, ina da shi. Ba na koyi da zakara, ina da voice ɗinsa. Amma ni a ɗabi'ata ban cika tonon asiri ba. Wala ban cika tonon asiri ba. Kai, ko magana ka ga na fito ƙarara yau kan mutum, sai in abun an kai ni ƙarshe ana son a ƙaryata ni, to sai in fito da shi. Amma ba ka bar ni, akwai abubuwa da yawa na take ba na faɗa. Ba na faɗa. Amma abun mamaki, ka zo ka ce mun Malam Idris, abin da kake kai daidai ne, kai ne ma shugabanmu yanzu a wannan tafiya, kuma ka je kai waya ka ce ni ɗan Boko Haram ne. Amin adalci. Kafin Boko Haram ta ɗauki makami, Allah shaida ne ko shaida ne a nan, watanni nawa ne nake, shekara 2 ne, har ma wasu kusa jin haushi ana ce malam ka takura mutane, kai kullum abu ɗaya. Ni Allah ya mun ilhama, akwai abun da na hango ku ba ku hango ba. Kullum ku ce malam kai abu ɗaya abu ɗaya, nace man, nace wannan fitinan da na hango in ta zo za ta shiga gidan kowa. Ba ta shiga ba har yanzu ta kare. To kuma wai aka ce wai ni ne shi, wai kuma yana so mai da ku Boko Haram, wai ana gargaɗi ma iyayen yara kar su bar ƴaƴansu zo nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na yi ƙarya Allah ya kama ni. Kaga shi mai wannan magana din ma ba wancan ba, ba wancan malamin ba, wa wannan jahili ne na Bauchi, jahili na Jahun. Wallahi littafi ya ɗauka yana yawo da shi a garin nan, yana ce ni kafiri ne a lokacin yana Boko Haram. Yana fassara wani hadisi wanda ba yadda yake ba ne, ya ce lokacin ma yana ƙoƙarin tsamo shi ne fa daga Boko Haram din, bai kafurta ni. Amma yau kuma shine shiga gidan rediyo ce wani Boko Haram ne. To ai ku kun san shi ko ba ku san shi ba ne? Littafi yake yawo da shi, kuma ni na masa baiwan tsamo shi. Amma dan tsaban tumasanci da talauci da ya masa yawa, wai yana neman abinci, kuma ni ne zaka zo ka ce Boko Haram ni wanda Boko Haram da ta tashi kai harinta duk Najeriya, masallacin nan ta fara kawo hari, ko ba shi ba ne? Har sai da shugabansu ya musu magana. Amma kuma yau ga lokacin kana gaya gwamnati wani Boko Haram ne. Kaga wani yana so ya nuna jami'an tsaro ma kawai ba san aikin da suke ba ne, haka yake so ya nuna musu. Idan jami'an tsaro sun san aikin da suke, kuma ni shekarar 30 ina karantarwa, duk har ina Boko Haram, duk ba sani ba. Yanzu kai na jahu, kai na jahili, kai na aka ce musu wai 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 ni Boko Haram ne, tsakani da Allah.
Taɓuwa ne, talauci ne, hauka ne. To kaji wanda ce ba abun da babu. Akwai jahilcin, akwai talaucin, akwai kuma daƙiƙanci da kuma son zuciya. Wallahi da abun na gani sai na ji wani iri. Mutumin da ku zo ku biyar in karantar da ku nahawu na ɗaya, kowa ya gane, ka ce kai baka gane ba, daƙiƙi. Kuma wai kai ne yau da ka ce wani wai Boko Haram ne, wani ne wai Boko Haram.
Albustan Jamil ɗin nan kenan.
Albustanu Jamil bai gane shi ba. Kai. Wata miya sai a makwabta. Idrisu, kai kadai gayya. Ka raba ma kowa aiki. A'a. Kai jama'a. An ce ka zagi gwamna, an ce ka zagi matan shugaban kasa, an ce kai Boko Haram ne, ka ce ba duk ni kadai. Duk ni kadai. Eh, an ce na zagi manzon Allah, duk ni kadai. An ce na zagi waliyai, na zagi magabata, duk ni kadai. Ba za ku tausaya mun ba ni.
Allah ya tausaya maka.
Allah zawaga, Allah zawaga. Wallahi wani abun da ya baka mamaki, son zuciyan yayi yawa. A'a, haba. Idan ana dangana satan kuɗi, ai bai kamata a dangana ma kura satan kuɗi ba. Ya kamata a ce ta saci nama, amma ba kuɗi ba. Ni ka ce dan Boko Haram ne? Allahul musta'an. Wallahi a nan Bauchi akwai iyayen yaran da suke saka mu albarka, kai akwai waɗanda ma su da kansu ba ma iyayensu ba, su da kansu, kai a cikin kunnan na san ba da rasa wasu ba, suke ce wallahi malam, in ba dan karantarwanka ba da mu ne na gaba gaban Boko Haram. Da Allah ba da samu cikin kunnan da yawa ba. To ga wani ma, ga wani ya daga hannu gashi. Hatta Albani sai da ya sa wa ma'aifiya ta albarka, ya sa wa babana albarka, saboda ya ga muƙabalan da aka yi. Albani Zaria kafin ya rasu ya ce malam Idris, Allah yi wa ma'aifiyanka albarka, saboda ya san ni ne na kalubalanci shugaban Boko Haram, mai kalubalanta na ilimi. Har ma waɗanda suka ɗauka masa littafan bayan an yi kashi na farko, da suka ga yadda na yi bici-bici da shi, da kuma suka ce malam ai kana sake wa malam Idris zai kunyata mu, ya kamata da aka so ya buɗe wuta. Ko ba gane ba ne? To kuma wai yanzu karewa wani ne ake cewa ake gaya wa gwamnati wai ta hatara da ni, wai iyayen yara ma ana kira su yi hatara da ni, su daina barin 'ya'yan suna zuwa Dutsen Tanshi. To amma su je Jahun, in suka je Jahun a ina su zauna? Baka da masallaci naka, baka gina ba, kai na cikin ka ma ya ishe ka, ka ji da yunwan cikin ka.
Malam, na ari bakin sauran.
Ka je kana dan sai da turaren ka, ka samu na abinci.
Malam, muna roƙon alfarma malam.
Eh.
Akwai daidai shi malam, ai haƙuri.
To kun ji wani baba wanda ya ce yana neman alfarma akwai daidai shi, to na bar muku shi, na bar muku shi, na bar muku shi, wallahi na bar muku shi, na bar musu shi. Muje, muje, eh.
Malam Ali ma.
Ga Malam Ali ma a baya. Wallahi ko yau na mutu na bar baya. Wallahi godiyan mu da Allah nake yi wa Allah. Sai za ka ga duk da bana nan ɗin nan karantarwan bai dakata ba. Wallahi su Malam Ali, su Jamil, su abin nan wane ne, Malam Ibrahim Tanshi da barin Mangu, wallahi ina musu godiya. Allah ya saka, Allah ya saka musu albarka. Amma akwai wani bawan Allah, mun ja layi, kar ku yi mamaki, mun ja layi, amma na yi magana za a sake shi, amma mun ja layi, mun ja layi. Wannan ba shine karo na farko ba, ba na ɗaya ba na biyu ba, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, amma yanzu mun ja layi, amma za a sako shi.
Yau ɗin nan ma Attorney General ya tabbatar me ya ce, malam kai haƙuri, da kotu gobe da an sako shi gobe ya sallah a gidansa. Amma sun tafi hutu. Amma dai still ɗin dai muna nema. Amma ko ya fito mun ja layi, kowa ya sani. Wannan shine gaskiyar magana. Mun ja layi. Ba zan faɗi komai ba sai in ya fito, in yayi wata magana to shikenan, amma mun ja layi. Wannan shine gaskiyar magana. An gane wannan? Yawwa, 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 yawwa. Na ji mun ja layi. Ba wadda zan bari ya ɓata min da'awa ta, babu shi. Babu. Wallahi ni ba na warwaran kaina. Ba kuma wadda nake faɗan magana a kansa don tsaban son zuciya. Wallahi ko in na yi magana a kanka, billahi lillahi iyakan fahimta ta kenan. Ba dan na yi don cin mutunci ko don iyakan fahimta na kenan. To in ko iyakan fahimta na kenan, wallahi ko na yi kuskure, insha Allah na san Allah dai mun gafara. Tunda ba son zuciya ne ba. Ga wani assignment da dan baku. Dala duk malamin da na yi magana a kansa ko yayi magana a kaina, dala na baku assignment, ku bi wannan malamin ku dube shi waye shi, ya yake kawai shikenan. Na baku assignment. In dai na taɓa magana a kansa, na fito na yi magana ƙarar na caccake shi, dala ku bi sirarsa. In kuma shi ya fito ya yi mun maganganu na cin mutunci, ku bi sirarsa kawai shikenan. Na baku assignment, ko da ku yi hukunci. Ku ga shin abin da na faɗa kansa ɗin nan ƙarya ne, son zuciya ne, cin mutunci ne, don ƙiyayya ne, don wani abu ne. Na ga an tura min wani bidiyo na wani, ashe ya daɗe da yi, ni ba taɓa ganinsa ba. Wallahi sai ina jin a cikin satin nan da ya wuce na gani aka turo mu. Ashe ya daɗe da yi. Ka san abin da yake faɗa? Cewa yake shi makwabcina ne. Itimin kenan a nan area yake. Sai yana nuna hoton wani masallaci. Yana cewa duk abin da kuka ga Malam Idris yake saboda wannan masallaci ne an buɗe kusa da shi. Ni ban sani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga sun buɗe wannan masallaci ma, wallahi lokacin ma ni ban ma sani ba ma. Ban ma sani ba. Ban ma sani ba. Ni ban sani ba ma. A buɗe wani masallaci akan ya zama min kishiya ko me? Ni ban gane ba. Oh, wato da'awan da ake dama ana idan neman jama'a ne? Yau in duk duniyar nan suna goyon bayanka, idan Allah bai tare da kai to so what? Idan duk duniyar nan a ce followers naka ne, amma Allah bai yarda da kai ba, da Allah kai shirme. Manzo Allah ce an nuna masa tashin kiyama ta yi, ya ga wani annabi mutum biyu ne a bayansa. Duk kiran da ya yi mutum biyu ne. Wani mutum ɗaya ne, kai ga wani annabi ma ya zo shi kaɗai zai tafi aljanna, kowa ya kaburce masa, shi kaɗai zai tafi aljanna. To sai ya kuma? Sai yaya? Abin neman jama'a ake yi? To ai an koma ƙungiya. Ka san ƙungiya take neman jama'a. Sai za ƙungiya ita in ka lura da ita, duk wani malamin da yake cikinta in bai da hazaƙa, bai da harce, to ƙungiya ba ta yi da shi ko yana cikinta. Ita tana son mai hazaƙa ne, mai harce, wanda zai tara mata jama'a ko da jahili ne.
Mai harce kuma in bayi cikinta za ta ta barbaransa.
Kuma ne fa na karanci ƙungiya fa, na karance ta da take. Kai, wai me yasa ƙungiya ta yaƙe ni a Bauchi ne? Wallahi da ni kidafuni ne da ba ruwansu da su. Wallahi da ni dolo ne da ƙungiya ba ruwanta da ni. Kai, hatta kun ga waɗannan su ƴan ɗariƙun nan, wallahi da sun san saƙo na bai kaiwa, bai isa, wallahi ba za su shiga sha'ani na ba. Amma yanzu malamai 100 za su faɗi magana, shiru da su yi, amma ni ina faɗan ɗaya. Gayya. Idrisu kai kaɗai gayya. Kun san dalili? Saƙona yakan je target. Yakan je inda na aika shi yakan je. Wannan ya ja mun baƙin jini a gurinsu. To haka ƙungiya take. Duk wata ƙungiya tana son wadda in ya aika saƙo ya isa, ya je, to tana tare da shi. To kaga idan ya zanto da'awar da muke muna nema don tara jama'a ne, ta kuma babu kuma abu ya lalace. Ba Allah kenan.
Wa ma umiru illa liya'budullaha.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wallahi duk wata ibada da kai a duniyan nan, in dai a musulunci ne, sai an samu sharuɗa guda biyu. In akwai ɗaya babu ɗaya, ba za a karɓa ba, sai sun haɗa biyu rak: al-ikhlas wal mutaba'a. Ya zanto ibadan manzon Allah ya zo da ita. Kaga in bai zo da ita ba, kayakin banza. Na biyu ya zanto kuma kayi don Allah ne, ikhlasi kenan. Wa ma umiru illa li abudullah, ba kai don neman jama'a ba, ba don neman suna ba, ba don neman ajika ba, kawai don Allah kai. Kuma manzo Allah ya zo da wannan ibadan, kuma kayi don Allah, to zaka samu lada. Amma ko da manzo Allah ya zo da ita, kai ta amma ba don Allah ba, babu lada. Kuma ko da kayi don Allah amma manzo Allah bai zo da ita ba, babu lada. Saboda haka nan mutane ku ji tsoron Allah. Billahi alladhi la ilaha, ni ban taɓa faɗa da wata ƙungiya wai don ta gina wani masallaci ba. Me masallacin ta bai dame ni ba, wallahi bai dame ni ba. Mu maganar da muke yi, sunnan da kuke faɗa da ita, muke ce muku 'yan gargajiya, akai muke magana. Mu shi muke magana. Da Allah ir ahir ku dawo sunnan ku yi ta ku gani. Wala sai mun rungume ku hannu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi tallahi sai mun rungume ku, ba ruwanmu da ƙungiyarku. Mu sunnan nan da ta tabbata a hadisai kuke zuwa kuke karo da su, wala shi ke bakanta mana rai, ba wani abu wani. Kuma ko da wasu dan Allah gobe ku dawo waɗannan sunonin ku daina faɗa da su, wallahi 100% wallahi da mu rungume junanmu, ba ruwanmu, da mu rungume junanmu. Mu ba mu da permanent enemy. Yanzu wanda na sa muryarsa ɗin nan, Mustapha Ado, ai kun san yadda muka yi da shi a nan mimbarin, hatsinuwa mun yi. To amma yanzu kun san a daidai yanzu, wallahi ban ni fa a iya sani na, dan ina magana bisa ilimina ne, wallahi ban san mutumin da yake da wani feji yake faɗa da shirka iya ƙarfinsa ba kuma da jin shakka ba irin Fuadu a yanzu. Zai canja ba zai canja ba, Allahu alam, amma dai ni yanzu a zahiri nake faɗa. Kuma yanzu irin a ƙasa yadda ake yaƙansa, wallahi ni na sani wasu abubuwan kawai turo mu yake ce malam ka ji abin da aka faɗa kaina. Amma masu faɗan maganganu a kansa da ba su faɗa ba, sai lokacin da yadda cewa in ya zo faɗuwa ba zai kira sunan kowa ba, in ya zo musiba ba zai kira sunan kowa ba, Allah dai, Allah dai, Allah dai. To a lokacin kuma ya samu makiya. Wallahi lokacin ya samu makiya. Kai waɗansu masu fejin ma idan da zaka je kana tattauna da wasu 'yan bidi'a, wallahi su suke kwashe kafan ka su bema 'yan bidi'an su ba su ƙofar magana. Amma Fuadu ba yarda da wannan. Wannan na ga muku zahirin abin da ya bayyana mun ne. Ah, gaskiya ta haɗa ka da mutum, gaskiya ta raba ku. In ya canja sai mu canja. Mu ba mu da permanent enemy. Ah, wai shin wai wa'azi da ake da shi a dama me ake so ne kan ne? A yi gyara. In kai gyara Dr. Husaini, wallahi kun ga Dr. Husaini ɗin nan, aikin da yake yi yanzu na yakan mushrikai, wallahi hatta masu ƙaryan sunnan ba sa yi. Kun san dalili? Shi ba jin tsoro, ba jin tsoro. Yanzu yanzu ya ambata maka da Lata da Uzza, ko ba ka ba ne? Amma da wasu cewa suke, a'a ai munafiki ne, kaza kaza ne, kar ku yarda da shi. Nace a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Shin idan mutum yana son ya shirya, yana son ya zuwa kan gaskiya, ƙarfafa masa gwiwa dami ko faɗa dami da shi? Mu ƙarfafa masa gwiwa. Ba da mu ci a jiya kaza ne, shekaran jiya ba ruwa ya wuce. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Musulunci yana rusa abin da ya wuce ne. Ba ruwanmu da abin da kai jiya, mu yau muke duba. Kai hatta musulunci ma ga baki ɗaya da komai yana duba da ƙarshen ka ne. Al'amalu bi khawatimiha, da me ka mutu shine da baka hukunci. Ka mutu akan nagarta ko akan tsiya. Sai sa manzo ce za ga mutu yana irin aiki na ƴan wuta, sai ya rage kirsu zai mutu, sai aiki irin na menene, na ƴan aljanna, sai ya shiga. Za ga mutu yana aiki na ƴan aljanna, sai ya rage kirsu zai mutu, sai aiki na ƴan wuta ya shiga. Bai ba ka yi mamakin wannan hadisi ba?
Saboda haka nan mu ba ruwanmu da jiyarka, yau yaya kake? Ka gyara ko kana ƙoƙarin gyara? Wala da mu goyi bayanka. In ka tsine mun sau 1000 a baya, wallahi ka ɗauka hanyar gyara, ba ruwana da kai. Duk zagin da kai mun, ni dan ce maka ma na yafe maka, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Na san lokacin ka zage ni ne baka bance ni ba. Umar wani ne zagi da bai manzon Allah ba? Shi ne bai ɗauki takobi ma ce zai je kashe manzon Allah duma a huta ma. Ko ba kai ba ne ka Umar Khattab? Amma da ya fahimci manzon Allah ana yin wargi, ya ce ni fa wallahi zan yi kisa an ana taɓa manzon Allah. Ya zare takobi ya ce da'ani adrubu unqal munafiq, haka ya dinga yi. Ce manzon Allah ka banni in sare wuyan munafiq. Akwai wata rana manzon Allah ya zo bayan ya yi huɗuba, sai sahabbai suna masa tambaya. To tambayan har akwai ɗan na galatsi galatsi a ciki. Wani ya zo ya ce me na ci yau? Wargi. Wani ya zo ya ce ina babana yake? Babansa ya mutu tun zamanin jahiliya, kuma yana tambaya ina babansa yake. Umar da ya ga haka sai ya kife akan gwiwarsa, ya ce radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan. Sai zare takwabi ya ce mu mun yadda Allah shine ubangijinmu, musulunci shine addininmu, manzon Allah shine annabinmu. Wallahi in ana yi manzon Allah wannan tambaya, shi zai sare kan mutum. Sai ga ayan Qur'ani ma ta zo ta aka hana yi wa mai la tasalu an ashiya, barkaje.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها خاسرين.
Kaji ko? Sai ga ayan Qur'ani ta sauko tana muwafaqa ma Mama Umar. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ce ku daina yawan manzo Allah yawan tambayoyi. In fa aka bayyana muku hukunci ba, ba za ku ji daɗi ba. Ba za ku ji daɗi ba, ku daina irin wannan tambayoyi. A lokacin sahabbai suka kama tambayoyi ma, har Allah Allah suke wani balaraben ƙauye zo yi tambaya su ma su amfana kan wannan matsala, kan wannan matsala. So ƴan uwa, gaskiyar magana mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Wallahi na ƙara yaƙini wannan matsala da na shiga, na ƙara yaƙinin cewa in abu ya same ka a duniyan nan, wallahi ba mai iya fitar da kai sai Allah. Duk wani wanda kake ga zai maka, wallahi ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba. Kai ba ma zai iya yi wa kansa ba ma, wallahi bai maka, balle maka, wallahi ba zai iya wa kansa ba. Kai ko wani ka gaya maka wani abu, wallahi Allah ne ya sa shi maka. In Allah bai saka shi ba, wallahi ba zai maka ba. Za ku ƙara imani da Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautata ma, kai kaɗai muke neman taimako. Ba gudu, ba ja da baya, ba gezau, ba mai gezau. Wannan ita ce aƙidar mu, kuma ko ina za mu bayyana ta. Ita ce aƙidar mu. Ba munafurci, ba almundahana, ba zigza, ba maja. Kaifi ɗaya ne kawai, ba munafurci. In ka san mu, ka san mu akan ta hajar mu muke talla. Allah jikan Albani ya ce ni hajar uban gidana nake ce nake tallata shine manzon Allah. Ko ba haka ba ne? Don ka tallata hajar manzon Allah, kai asara? Ka ci riba. Allah ya ba mu wannan riba. Abubuwa da yawa ina so in yi magana kan sallan Idi ne. Kamar da muka saba, kun sani muna sallah a Game Village ne. Muna yi 7:30, in an samu matsala 8 saura kwata. To bana ma ba canji. Akwai ƙa'ida muke kawo, muka ce in ka ga ruwa ya zo, kar ka fito a gidanka. Ka zauna, in ruwan ma bai ɗauke ba har rana ta yi zawali. Ka san sallan Idi lokacin gamawanta a rana zawali, in ta yi zawali shikenan ba maganar sallan Idi, sai a bari kuma sai gobe. To a ɗauka a ta ruwa da safe har zuwa rana ta karkata ga tsakiyar sama, shewa shiga da mu je mu yi sallah. Ba shikenan ba ne? Wata rana manzo Allah yana Madina, aka zo aka bashi labari, wani balarabe kan zai bayar ce jiya mun ga wata, jiya mun tashi ba azumi. Manzo Allah ce a sha ruwa amma sallah sai gobe. Me yasa ya ce sallah sai gobe? Lokacin ta ya fita. Sai yasa In ba a samu sallah ba a ranar da aka ce an ga wata, sai a bari sai a gari a yi sallah, amma za a ci, za a sha, a karya wannan azumi din. Don in aka ga wata lokacin ba azumi kake yi ba, in ka yi ma ka aikin banza ne. A wurin Allah ba azumi kake ba in dai an ga wata. To bana muna ji ana cewa masu ilimin falaki suna ce ba za a ga watar ba. To masu ilimin falaki suna cewa ba zai yi yau a ga wata ba. A bincikensu cewa suke yi kafin rana ta faɗi watan zai riga ta faɗuwa, haka ba zai yi a ganta ba. To ku saurare ni ku ji bayanin da zan yi. Na san in kana da ƙwaƙwalwa za ka fahimci inda na sa gaba. Na farko, musulunci bai faɗa da ilimi, musamman ma science bai faɗa da ilimi. Bari in ba ku misali kafin zo in tige. Ilimi ya kai ma ɗan adam ya je har duniyan wata, ba mai kokonto akan wannan. A zamanin manzala, in banda manzala ba wanda ya je sama, shi ma mala'ika Jibril ya ɗauke shi suka je sama. Amma yau ta kai ma na'ura ta kai ɗan adam sama. Jirgin sama da ya tashi, ilimi ya tayar da shi. In ba dan ilimi ba, ba za ka yi zaton cewan jirgi ya ɗauki ɗarurukan mutane da kayan tireloli ya yunkura kuma ya tashi yana tafiya kan iska. In ba ilimi ba, ba abu da zai yi wannan. Haka ne? Za a ce za a yi girgizan ƙasa a wani ɓangaren duniya, sai kuma a zo a tabbatar da an yi ɗin. Za a ce za a yi ruwa a Bauchi ko a wani gari, kuma sai a zo a yi ruwan. Wani lokacin akan samu ɗan kuskure kaɗan, amma mafi yawancin lokaci in suka yi focusing akan samu. Haka ne? Me yake tabbatar da wannan? Ilimi. To musulunci bai gaba da ilimi. Mu tsakaninmu da waɗannan masu falaki, idan sun ce ba za a ga wata yau ba, ba za mu ƙaryata su ba. Amma mu abin da musulunci ya ɗora mana sai mu yi, sai mu duba. In mun gani masu falaki sun yi kuskure, ‘yan adam ne. In kuma ba a gani ba, ilimin su ya tabbata, shi kenan. Me faɗa abun faɗa ciki? Ba abun faɗa ciki. Musulunci addini ne na ilimi, da ilimi yake tafiya da wayewa. An gane wannan? So mu wani abin da suka faɗa abin da ne waƙi ne zai tabbatar mana. Yanzu an ga watan ko ba gani ba? Nijar sun gani? Nijar sun gani? A can Nijar. To nan Najeriya muke, Najeriya ba ko da ya gani?
A hukumance an ce ba gani. A hukumance an sanar.
To shikenan, as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahun. Azumi, ko kuma ce ajiye azumi lokacin da kuka haɗu gaba ɗaya kuka ajiye, shine. Sai sa wani bawan Allah yake cewa, da aka ce lahiya ran da kuka haɗu kuke yi, Ibn Taymiyyah yake cewa inda za a hau Arfa yau 8 ne ga wata, amma alfar wace rana ake haifa? Ran 9. Sai a yi kuskure ai yau 8, to a wurin Allah yau ne ranar Arfa 8 ɗin, inda kun haɗu. Da a yi kuskure kuma maimakon 9 a yi shi 10, to a wurin Allah ne 10 ɗin shine ranar Arfa. Saboda me? Jama'a. La tajtami ummati ala dalal. Al'umma ba ta haɗuwa kan ɓata. Sai yasa daga cikin ijma'i yake zama hujja. An gane wannan? Saboda hakan nan, tunda nan Najeriya an ce ba a gani ba, sai mu bari mu cika 30 ɗin. To dama sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. In kun gani ku ɗauka, in kun gani ku ajiye. To ba mu gani ba. To me abun faɗa ciki? Ba abun faɗa.
Kuma ya fi fita ma daga kokonto. Me ya fi fita daga kokonto? Idan kai 29 ɗin nan kai baka gani ba, garin ku ba gani ba, kai amfani daga ta yi kila ka riƙa shiga cikin kokonto. Amma in ka cika 30 fa, akwai kokonto? Me yasa ko da a sallah ya kai rabkanuwa, misali azhar ko la'asar ko magariba, da ka tayi kana sai zuciyanka tana cewa raka'a ɗaya ne ko raka'a biyu, nawa za ka ɗauka kayi? Ɗaya. Ko gane ba ne? Don ɗayan nan yaƙini ne, ka tabbatar da kayi, amma abin da kake kokonto ba biyu, to ka bar abin da kake kokonto. Ka je kai ɗawafi a ɗakin Ka'aba, sai kana kokonton biyar kai ko shida, nawa za ka ɗauka? Biyar. Sai ka mene? Sai ka ciko ɗayan. Ka je ka yi sa'ayi a Safa da Marwa, sai ka ɗauka huɗu ne ko uku, nawa za ka ɗauka? Uku. Kai gina, shi kenan. Wannan duk yana nuna maka ka fi samun kwanciyar hankali in ka cika. Saboda mu za mu cika. Wani kuma in bai cika ba, ba ma faɗa da shi, ba ma gaba da shi, fahimtarsa ce. Mu ƙirjinmu yana da faɗi. Ƙirjinmu yana da faɗi. Kan waɗannan furu'ul fiqhiyya ba za mu yi gaba da kai ba. Ba abu ne wanda ke da alaƙa da wata aƙida ba. A irin wannan su aka samu saɓani wajen su irin Imamu Malik, Imamu Shafi'i, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, wannan gaba, ko ya faɗi fahimtarsa wannan, kuma ba wani wanda ya kafirta wani ko da ya fassaka wani ko ya bar da abu, ba su haka. In ka gana fassaka mutum ana kafirta ba, sai an zo wajen aƙida. In ka fara ce mana a ai wani ma Allah ne, wani ma ana ganin sa akan falwaya, to fa ka fara barin hanya. A fara barin hanya. Ka fara ratse. An fahimci wannan? Akwai mai tambaya? Na takarda? To, ina da takardan kawo ba mu. To, ba da sagili bismillah. Ku yi haƙuri makarantar tambayoyi. Da na fi so in ba ku ku na bakin ne ku yi. A to akwai hutu na rayuwa, sai mun shiga aljanna. Ai wajen hutun mu aljanna ne. Yawwa. Wallahi kusan Allah ina jin tun jiya har zuwa yanzu ban yi bacci ba. Amma ina buƙatar hutu, amma ba komai.
Assalamu alaikum malam. Wannan ya tambaya ya ce wai a waƙan nan da Mr. Fa'adu ya gabatar, wai kamar ya nuna cewa ƙungiya daban, musulunci daban.
Dama mana. Dama mana. Duk abin da aka ce ba musulunci ba ne, ai daban yake da musulunci. Wannan babu ja. Ƙungiya daban, musulunci daban. To amma ku fahimta fa cewa da muka yi ƙungiya daban musulunci ba muna ce dan ƙungiya kafiri ba ne ba. Ko ba muna ce kar a bi su sallah ba ne. A mu abin da muka ɗauka ƙungiya yin ta kuskure ne. Ba daidai bace. A nan muka tsaya, ba mu ce kafiri ba ne dan ba mu bakin mu yana da birki. Ko gane ba ne? Yawwa, dan kar ka je ka ce a to yau fa ma da ya kafirta yan ƙungiya, to ka fahimce ni. Ƙarya kake yi. Yawwa, ƙarya kake yi. Yawwa. Kun san ni ana canja mun magana. Yanzu yanzu a canja ta. Yawwa. Yawwa, ga an dawo da wuta ba.
A malam, wannan ya tambaya kuma menene matsayin tahajjudi na abin nan, tahajjudi na mata ne, wai wajibi ne su riƙe fitowa su ma fitan su zuwa tahajjudi?
A'a. Ai ba mata ba, hatta maza ai ba wajibi ba ne. Hatta namiji sunna ne. Ba wajibi ba ne. Mace ta yi a ɗakinta shi ya fi, wannan babu ja. Amma in ta zo masallaci za ta samu lada, ba ta yi laifi ba. Kamar yadda manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci ɗakin Allah. Haka nan mace ta yi a ɗakinta shi ya fi, amma in ta zo masallaci ba ta yi laifi ba. An gano wannan, ko ta farilla ko ta nafila mace tana iya zuwa masallaci, wannan babu ja tsakanin malamai. Wanda kage yake musu wani dai jahili wanda bai yi karatu ba. An fahimci wannan? Tayyib.
A wannan kuma yana cewa wai mutum ya faɗi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shikenan ba zai dawwama a wuta ba daga ya faɗe ta?
Wanda ya faɗi la ilaha illallah ya yi imani da ita har zuciyarsa, ya san ma'ananta, ya san ma'anar la ilaha illallah tukunna, sai ka san ma'ananta. Dan kar ka zo ka ce la ilaha illallah ka zo ka roki shehu baka bance ta ba, ko ka zo faɗuwa ka kira shehu baka bance ta ba.
Ko gane ba ne? Ko ka ce la ilaha illallah, ga ana hukunci, ga alƙalin musulunci yana hukunci, ka je ka kai kotun kafurci, baka bance ta ba. An gane wannan? Saboda haka nan wanda ya banci la ilaha illallah ya mutu, ko ya shiga wuta, wallahi sai ya fita. Haka manzo Allah ya faɗa. Ko ya shiga wuta, misali aka ce wanda ya kashe kansa ba zai tafi wuta ba, to da ƙarshe zai fita. Saboda me? La ilaha illallah. Yakhruju minan nari man kana fi qalbihi misqali habbata kardalin. Zai fita daga wuta wanda aka samu daidai ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa, ba zai dawwama ba. Saboda haka nan wanda ce la ilaha illallah ya mutu, ko ya shiga wuta, zai fita. An gane wannan? Za a azabtar da shi gwargwadon laifin da ya yi. Na'am.
Ce mutum ne yana azumin kafara sai ya karya. Wai zai rama ne kamar da yake yi, ko kuma akwai wani abu a kansa, ya karya da ganga?
Wanda yake azumin kafara sai karya? A ba wata kafara kansa, kawai dole wannan din da ya karya sai ya sake yin sa ne kawai, shikenan. Na Ramadana ne idan mutum ya karya shi ta hanyar jima'i, wannan sai ya yi kafara. Amma misali a ce ka sha Ramadana, ka zo kuma da ka rama, sai ka zo ka karya shi, ba za a ce sai ka yi wani kafara ba kuma, kawai da ka rama wannan ɗin ne da ka karya na. To wai, to bismillah, bari mu dan ba ku dama. Alaikum salam. Ah, to kun san fa yau ne rufewa fa, yau ne ajiyewa. Kai gari ya waye, to kai sai kai gari ya waye din. Saboda kai tun jiya kana bacci abunka. Eh, malam, bismillah. Muna godiya ma Allah. Godiyar da bata da iyaka, wallahi ni ma haka nake cewa muna godiya ma Allah, godiyar da bata da iyaka. Yawwa, na'am, na'am. Mun gode ma Allah. Wannan makircin da aka yi. Wai, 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 ai da'awan da ya jawo wannan da'awa, ai da sai mun taya sun hana, mun taya sun hana. Jarrabawa tana da wahala, amma bayanta akwai alheri. Ko ba gane ba ne? Yanzu ku duba bawan Allah nan na Senegal. An ce ahlus sunna ne, muna masa addu'a Allah, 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 ahlus sunna ne. Sabon shugaba Senegal, ahlus sunna ne. Matashin ne, ahlus sunna ne. Daga fursuna ya dawo gidan shugaban ƙasa. Wa yake haka? Da shi da mai gidansa Usman Sonko aka tsare su, ga su ne, gashi su suke. To kaga me yake nuna maka? Komai da komai na hannun Allah. Yawwa, ya maida mai akwai babu, ya maida mai babu akwai, ya maida mai mulki talaka, ya maida talaka mai mulki. Komi yana wurinsa ne. Ko ba ku gane ba ne? Malam, gaskiya ne ka faɗa, Allah saka maka da alheri. To wani ta nan a gurguje, ku yi haƙuri, muna jin. Sallan me? Kuma ya sake walaha zai yi mana. Ai qiyamul laili bai hana yin sallan walaha, kowace sunna ce. Kai qiyamul lailinka, kai tahajjudinka, kuma kai walaha, kana da ladanka. Na'am, sai wani. To Malam Usman, muna jin. A gurguje. Alaikum salam. Amin. Kun je ce Allah ya ƙara mun imani. Ku ce amin. Da kuma istiqama, tsayawa daram. Yawwa, to amin.
Malam, game da yan gargajiya da suke Suna ɗauko wani masallaci suna nuna wa wasu saboda wannan masallacin kake wannan abu.
Yan gargajiya. Ta ba san ni ba ne.
Kan wannan gaban.
Eh, kan wannan gaba.
Da nake faɗa musu, su san waye.
Eh, abu sani ba. Wallahi ba sani ba. Ah, duk wanda yake faɗa da kai in bai san ka ba, dole ya kuskure maka. Da ya san ni, wallahi ba dai ce wannan masallaci ba. Kan masallaci. To me tsole mutu? Lokacin da muka fara sallan Juma'a a nan Taransoma, ina jin akwai masallatai sun kai 10 a area nan, ba ɗaya da aka buɗe. Ba ko ɗaya wani lokacin. Namu ne na farko, amma lokacin sai da aka yi makirci a hana shi. Ko da ke na ji wani ƙazafi da ya mini. Ko mai mubahala da shi, ko kuma in bashi da Allah. Kun ji abin da yake cewa, wai da aka buɗe masallacin Takawa, wai na kira shi masajidid dirar. Abin da ya faɗa kenan shi mutum. To in ka yadda da ni da kai, Allah tsine mai ƙarya. In na kira wani masallaci a Bauchi ba na ce masa masjidid dirar, Kai, hatta wancan ma da muke tsammani in ya mutu za a binne shi a gurin ya zama wajen bauta, ni ban kira shi Masjid Dirar ba balle wannan. Kaga sharri ya mini. Da mu tsaya gaban Allah da ni da kai. In kuma ka yarda cewa na faɗa, to na ce da ni da kai Allah tsine mai ƙarya, ka ce amin, mala'iku ma su ce amin. Mu dai mun ce amin. In dai na kira wannan masallaci Masjid Dirar. Allah sawwaka. Allah sawwaka. Malam, a guji Allah mu.
Dalili shine akwai a garin Akwai masallatai guda biyu.
Eh, dalili? Eh. A garin nan. Akwai masallatai guda biyu,
Yan ƙungiya ne.
Yan ƙungiya ne.
Suka tashi, kowa ya sani a cikin garin Bauchi.
Eh, a cikin garin Bauchi.
Wanda akwai guda ɗaya a nan Ƙofar Idi. Wanda Malam Bala Baba Karami shi yake shugabancin masallacin a wajen. Wanda 'yan ƙungiya suka zo suka yi kafafa a wajen, malam ya ce a yi haƙuri a bar musu muddin cewa addinin ana yi don Allah.
Wannan masallacin da yake faɗa, ni na fara zuwa na buɗe shi. Sifikun gurin ma ni na saya na saka. Amma 'yan ƙungiya suka taho suka ɗu, na ce ku bar musu. Kuma an bar musu, ba a bar musu ba?
An bar musu. Bayan
Bayan wannan ga masallaci na can, na masallacin ran. Ɗalibi na ne yake sallah a gurin. Suka je suka ɗebo ɗu, har 'yan sanda suka gayyato. Na ce a bar musu. Ba a bar musu ba? Mu ba muna faɗa don masallaci ko don tara al'umma ba ne. Mu ba mu da ƙungiya ba da ce muna neman kuɗi da ita. Duk ko da riƙa kawo mana return, yasa muke so mu samu yawan masallaci. Ai masallatai a dubu kaza suna ƙarƙashin mu. To so what? Sai me? Masallaci 100 kaza suna ƙarƙashin mu, sai me kuma? Wani sako kake isarwa? Ga mana sako kake isarwa? Kana da ƙauyanci kai malam, kana da ƙauyanci. Ni abin da ɗauka, in masallatai sun kai 1000, inda na musulmai ne, duk namu ne gaba ɗaya. Duk na musulunci ne, musulunci ya samu karuwa. Kuma muna son nan duk inda ake da buƙatar masallaci a buɗe. Ba wa cewa sai ya zo a ƙarƙashin mu. Wallahi kun sani akwai masallatai a nan cikin garin Bauchi sama da 20 ne na buɗe su. Wallahi ban taɓa komawa gurin ba ma. Ban taɓa komawa gurin ba. Balle nuna ko masallacin a nawa ne a ko ina, ban taɓa koma ba. Ko ana karɓar, ban taɓa ba. To amma mutum bai fahimce ka ba, sai ya zo yana ɗora maka abin da kai ka barranta gare shi. Allah ya sawwaka. Malamin gode, jazakallahu khairan. To a gurguje. Alaikum salam. Amin, amin. Idan ana sallah aka ce Muhammadu Rasulullah, idan aka ce sallallahu alaihi wasallama ko? A'a, ba a ce ka faɗa ba, amma in ka faɗa ba komai, abin da malamai suka faɗa kenan. Muhammadu Rasulullah aka ce sallallahu alaihi wasallam, ba ka yi laifi ba. Amma ba cewa kai ka faɗa ba a lokacin kana sallah, amma in ka faɗa ba ka yi laifi ba, abin da batun da malamai suka faɗa kenan. An fahimci wannan? To Malam Abdullahi. Amin, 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 amin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin, amin. Ah, babu, babu, babu. Insha Allah, to Allah ya saka. To malam.
Kada malamin da kace
Eh, na ja layi. Kai, da wannan ku bar nan magana, ba su a buɗa ta, a kar a buɗa.
An jinkirta ya fito a kai shi a tada kwakwalwarsa.
Eh, yayi wata magana. A'a, a'a, maganar sa tana da kyau. Wallahi abu kaga magana da ka faɗa ɗin nan, ni ma na faɗe ta. Ina binciken ƙwaƙwalwa. Mai hankali ba na jin zai haka. Wallahi tallahi abin da ka faɗa ba kasafi ba, ni ma na yi wannan tunani. Ka san ni inda nake kai mutum ƙarshe in bashi uzuri, idan na ƙalubalanci ƙwaƙwalwarsa, to duk abin da ya yi nakan bashi uzuri. Wallahi nakan bashi uzuri. In har na kai ga taɓa ƙwaƙwalwarka, to duk abin da kai kuma ba za ka ba mamaki ba. Amma dai kan mai hankali da ya san me yake yi. Malam.
Wato dalili abubuwan ba ɗaya ba biyu ba, akwai kusan ai
A kan maganar su Kabiru Gombe, su Bala Lau, ai kun san abin da ya faru.
Irin wannan sukan jawo.
Bayan wannan ma akwai, duba kai, bayan wannan akwai many and many, many, many na Malam Sagir ai ya sani, ba ka sani ba ne. Sai za a ce maka ni ba ce komai ba. Malam Sagir shi shaida ne. An ja layi kawai da shi kenan. Kawai an ja layi, magana ta kare. Kawai an ja layi. Shi kenan, kawai an ja layi. To malam, bismillah. Alaikum salam. Amin ya Allah, Allah ka ba wa Idrisu istiqama. Da kai ma gaba ɗaya, da kuma duka. Na'am. Na'am. In yana neman
Mutum yana da yan uwa.
Ina da ƴan uwa arna na jini. A wajibi ne sada zumunta. Kun ji abin da ke tambaya? Mutum yana da ƴan uwa waɗanda ba musulmi ba, unbelievers. Shin da ka yanke zumunta? Ba za ka yanke ba. Zumunta tana nan tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Asma'u binti Abubakar, Allah ya ƙara mata yarda. Tana cikin na farkon musulunci, ta hijira daga Makka zuwa Madina. Sai ma'aifiyarta mushrika ta zo wurinta ta sauke ta, sai ta ce ke mushrika ne, ba dan baki masauki ba. Sai ta je wajen manzo Allah ta gaya masa, ita Asma'u ta ce ga mahaifiyata, mahaifiyarta ba ta zo guri na tana ce in bata masauki, shi in sadar da zumunta in bata? Manzo Allah ce ki sadar. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Saboda idan dan uwanka bai faɗa da kai, ka sadar da zumunta, zaka taimaka masa ko da kuɗi ko da abinci da abin da ya sauka maka, amma lakum dinukum waliya dini. Ku yi addinin ku ne yinawa. Saboda kan nan wa sahibhuma fi dunya ma'rufan wata bi sabila man abana. In kana da baba wanda ba musulmi ba, zaka kyautata masa, haka mahaifiya, haka musulunci ba yanke zumunta. Ka fahimce da abin yake? Dole a sadar. Duk ƴan uwanka na jini an wajabta maka, sai dai wani ya fi wani. Ma'aifi, ma'aifiya, waɗanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, daga nan sai wanda kuka haɗa uba ɗaya kawai, sai wanda kuka haɗa uwa ɗaya, sai wanda kuma ƴaƴan baffanu. A taƙaice dai gwargwadon kusancinka da mutum, gwargwadon yadda ya fi wanda bai kai haka ba. A haka ne ma aka raba gado, har waɗansu ke kange waɗansu. Yanzu misali aka ce ga ɗan uwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi namiji, ai ya kange wanda kuke da uba ɗaya, ba zai samu ba. An gane wannan? Yawwa. Saboda haka nan gwargwadon kusancin ka da mutum shine gwargwadon haƙƙinsa a kanka. Jai. To malam ta amin, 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 Allah ya saka. Na'am. Amin. Na'am. Yayi tafiya. A'a, ba jiya ba, a'a, ba jiya na, a'a, kai ba jiya, a'a, ba jiya ba wannan na amsa ba. Kwanakin baya dai can akwai tambaya da take da alaka da wannan. Har ma na kawo fahimta guda biyu, na ce Anas in zai yi tafiya ma tun kafin ya tafiya kan ci abinci daga gida. Amma akwai waɗansu suna ganin cewa ba za ka ajiye azuminka ba sai ka tabbatar da tukuna menene ka fara tafiya ko za ka fara lokacin tukuna. Wanda abin nan faɗa ba jiya ba ne. Na'am. To time, to kun subhanaka la bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, a daidai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na muhadaran da Malam ya gabatar bayan dawowansa daga gudun hijira da ya yi na tsawon lokaci. Ku ci gaba da bibiyan tashar Musulunci TV domin samun tsofaffin karatukan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma ilmantarwa da faɗakantarwa da karatukan sauran malaman addinin Musulunci na Ahlus Sunna. Muna roƙon Allah ya gafarta wa malam, ya masa rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. 'Yan ɗalibansa da ya bari, Allah ya nuna musu gaskiya ya ba su ikon bi, ya nuna musu ƙarya ya ba su ikon ƙaurace masa. Iyalansa da ya bari, Allah ka tabbatar da su akan gaskiya, ka haɗa kansu akan gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.